In a world where power rules and loyalty are tested, one man will face the ultimate betrayal. He's a man of influence with two different sons, one loyal and honest, and the other rebellious and conniving. When tragedy strikes in a distant land, a bond is formed that will change everything, setting in motion a plan of heartbreak and revenge. Will love triumph over betrayal? Will bonds of brotherhood withstand the ultimate test? Kalma Ɗaya, a story of love and deceit. Kalma Ɗaya.
Kalma ɗaya shi kenan na faɗa. Kalmomi ta dama, kalma ɗaya na faɗa. Ka so ni dan Allah in za ka so, ba dan hali. Ba dan hali na ba, ba domin dukiya ba. Ana yaƙi kamar za ta yi kushewa akan dukiya ko akan 'yar budurwa. Kalman nan ɗaya na ce a riƙe gaskiya. Hatsaniya ta tashi kamar wuta. Ana buguna kowai dan ɗan riƙo ne. Uban da ƙyama domin ɗa na kowa ne. Ɗa na kowa ne, haka ma uba na kowa ne. Aye, aye. Kar a bi san zuciya, a'a, kar a biye mata. Na ce babu daɗi in har aka biye mata. Ne.
Salamu alaikum. Amira. Yaya?
Yayi Najib.
Ya kike?
Lafiya ƙalau. Yayi Najib, ka dawo?
Eh wallahi na dawo.
Ina kawu?
Su kawo sun fita tare da shi ya Sadiq ne. Yanzu kin san me ya kamace ki? Ya kamata ce yanzu kin tashi ki samu ki sallah. Ya kamata ce kin samu kin tashi yanzu kin wanka sannan kin sallah. Daga baya kuma da ɗauko miki kaya sai ki samu ki canza ko?
Yayi Najib, ina fashin sallah ne.
Oh, to yayi. Yanzu abin da ya kamata ki tashi ki samu ki wanka sai in ɗauko miki kaya ki canza.
Najib! Lafiya, me yake faruwa?
Ah, ba komai wallahi.
Ba komai kace?
Ah, ba komai hajiya.
Amma ina fatan dai ba abin da nake zargi bane yake shirin faruwa.
Ah, hajiya ba komai.
Najib! Lafiya, me yake faruwa?
Ah. Ba komai wallahi.
Ba komai kace?
Ah, ba komai hajiya.
Amma ina fatan dai ba abin da nake zargi bane yake shirin faruwa.
Ka tabbata?
Na tabbata.
Shikenan, je ka ban guri. Zo nan.
Eh?
Eh, zo nan. Ka dai ji me na gaya maka ko?
Eh, na ji ki da kyau, Hajiya.
Shi nan, je ka.
Kalmomi da dama, kalma ɗaya na faɗa.
Amma Hajiya, ni ina ganin bai kamata in tafi ba, ba a gano baban Amira ba. Sannan kuma Hajiya, kin ga Amira ba inda ta sani a gidan nan. Ina ganin kamar in na tafi ba a yi musu adalci ba.
Kaga. Kana ta magana Amira, Amira. Amira nan fa ba zaman kanta take yi ba. A ƙarƙashin ikon mijinta take. Kuma na ce ka tafi, duk abin da ya kamata zan yi. Ka zauna kana ta faman wani abin, to yanzu shi kenan. Ka dai san Alhaji aiki ne taso masa wanda zaka je ku yi tare. Waje uzuri kake bayar kake da shi da zaka bayar ka ce ba za ka ba? Kuma kar yana ganin baka je ba fa zai biyo sawu. Idan ya zo ya da wannan cakwakiyar da take faruwa, me kake tsammani zai faru? Cakwakiya kashi na biyu, sai komai ya lalace. Kaga ta shi kenan ma sanadin da ba za a nemo kawun ba ma ya samu kenan. In aka yi haka wa gari ya waya.
So ni dan In za ka so.
Haka ne, Hajiya. Amma dai ki taimaka ki sa a yi cigiyarsa har gidan rediyo a je a sanar a bada cigiya. Kin ga ba kuɗi jikinsa, balle mai tunanin cewa ya koma Nijar ne.
Shi kenan, idan ka tafi zan sa a yi haka. Kuma insha Allah zan sa Najib ya tafi can ƙauyen ya gani ko Allah ya sa gidan ya koma.
Hajiya, zan tafi, amma dai ni in dai ana so in samu ƙwarin gwiwar tafiya, zan so a ce ko cigiyar ta gidan rediyon an bayar kafin na tafi.
Waya kake nema ka tsiye ni ne? Na ce zan yi abu, dole sai ka sa ni a yanzu yanzu na yi saboda iko? A'a.
Ya Abu, ina kwana?
Lafiya lau, kina lafiya, Amira?
Hajiya, ina kwana?
Da ban kwana ba kya gani?
Yaya Abu, don Allah ina so a taimaka, ina son yi magana da kawu.
Kar ki damu, za ki yi magana da shi. Kin ci wani abu da safen nan kuwa? To mu je in haɗa miki breakfast kuma in ɗan nuna miki wasu abubuwan da ya kamata.
Ta karya ko bata karya ba, ina ruwanka? Ko matarka ce ko kuma zamanka take yi. Kai ba dan gida ba, amma ka fi kowa shishigi.
Yaya Abu, dama kai ba ɗan gidan nan ba ne?
Ba dan gidan nan ba ne, mai aikin gidan nan ne. Ma'ana bawan gidan nan.
Kaga, ka tashi ka je, in kaga dama ka ci abinci ka tafi, kaga dama ma ka tafi da cikin ka empty. Tashi ka tafi. Kai kuma ja matarka, kai kake da alhakin bata abinci.
Da kyama domin ɗa na kowa ne, ɗa na kowa ne, haka ma uba na kowa ne. Aye, aye.
Hajiya.
Na'am. Nan za mu ajiye ta.
Ban gane ba.
Za ka gane. Ina nufin a nan za mu ajiye Amira. Nan gidan za ta zauna. Domin babu wanda ta sani, babu wanda ya santa. Hasali ma na karɓa wayar hannunta. Don ko shi Sadiq bai san shirin da nake yi ba. Ballantana ya san inda take.
Yayi.
Ɗa na kowa ne, haka ma uba na kowa ne. Aye.
Lalan kuma rahabun ku, sannun ku da zuwa.
Yawwa, sannu Hajiya Iya.
Ha, Hajiya. Wace ce kuma wannan?
Wannan baka santa ba. Sunanta Hajiya Iya. Tsohuwar 'yar aiki na ce tun kafin in haife ka. 'Yar amana ta kenan.
Ikon Allah.
Sai kallo. Domin a yanzu babu mutumin da na yadda da shi sama da Hajiya Iya. Amira.
Na'am.
Za ki zauna a wajen Hajiya Iya. In an jima za a kawo miki kayanki. In an jima kuma Da kawun naki da Sadiq za su zo. So za ki ci gaba da zama a gurin ta, kin ji ko?
Haba jikata, ki saki jikinki, kin ji ko? Nan gida ne aka kawo ki.
Ƙwarai da gaske.
Ke don Allah ki ciwo yaya Abu yayi sauri, shi nake jira.
Wani yaya Abu kuma? Ai ke daga nan Abu har abada kin zo nan kenan. Kin ga, ki daina ɓata yawunki. Sadiq baya garin nan ma.
Ye don Allah ki taimaka, ina kawuna? Ni gida nake son komawa.
Kawunki? Ai ke da kawunki har abada kin zo kenan nan.
Ko?
Kware kuwa, ban san kawunki ba, amma ba ki da izinin fita daga wannan gidan sai da izinin mijinki, saboda aure kika yi.
Ye don Allah ki taimaka min. Wallahi ba na son auren nan.
Kin ga, ba inda zaki daga nan gidan. Ai aure kika yi. Kuma har abada ke da ganin wannan kawun naki.
Wallahi ni gida zan tafi.
Hajjaju, Hajjaju.
Ai, alhamdulillah komai yayi daidai.
Hajiya, ai abin da yake shi ne daidai. Saboda tunanin da kika tsara kuma maganar da kika tsara, to shine fa daidai maganar da yake.
Ai yanzu kan alhamdulillah hakan ni dai yanzu komai ya min yadda nake so. Matsalar mu guda ɗaya ce.
Ta me fa?
Wannan na ta can na tabbatar zai dame mu da waya. Zai dame ka, zai dame ni.
Kwarai kuwa.
Kawai abin da nake so da kai, in zai yi kiran duniyan nan ka sa kar ka daga, ni kuma zan sa shi a blacklist. Ba shi kenan ba?
An gama, Hajjaju. An gama yadda kika caka za a yi.
Dan Alhaji da Hajiya. Ai dole ne domin komai dan kai ake yi.
Kalma ɗaya, kalma ɗaya, kalma ɗaya. Kina da kyau musamman in kin sako hijabi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me ke faruwa ne? Wayar Hajiya ba ta tafiya. Sannan shi kuma Najib in na kira shi baya ɗaukar waya. Wani hali Amira take ciki yanzu? Ga kawu kuma ko an gan shi ko ba a gan shi ba. Gaskiya ya kamata na samu amsar wannan tambayoyin da gaggawa. Akwai matsala fa.
A'a, yau kuma haka aka garkame mun ƙofa, to ko da yaya ma dai sai na shigo ɗakin nan. Salamu alaikum. A'a, ikon Allah. Har yanzu kukan nan bai kare ba? Kin ga, ga abinci nan na kawo maki. Idan za ki ci abinci ki ci abinci. Wallahi in wata larura ta kama ki babu ruwana.
Wallahi na tsane ku. Allah ya isa tsakanina da ku.
Wallahi duk abin da zai same ki banza ce ta kori wofi.
Well, a bisa ga dukkan alamu dai akwai abin da ke damun ka ko Sadiq?
Eh, akwai.
Well, this is serious.
Dama.
Sadiq, what is the problem?
Abba, dama ba wani abu ne ba. Na zo in roƙe ka ne ka bar ni in je Kano in yi kwana 2 in dawo.
Kano? Sadiq, me za ka yi a Kano? No, no, no. Haba Sadiq. Look, sanin kanka ne ba. Duk wasu nauyin ayyuka na kai ne. Yanzu idan ka tafi har kwana 2 ka tafi ka bar ni, ya kake so in yi?
Ka so ni dan Allah in za ka so ba dan hali.
Ina roƙon ka dan Allah Abba ka bar ni in je ko na kwana 1 ne in je in dawo.
You know what? Ka bari za mu yi magana. Na dawo, bari za dai mu magana, amma dai ba yanzu ba. To Allah, to bari dai sai mun yi abun nan.
Hello, Alhaji. A'a, ko ya faɗa maka wani abu ne?
Da na dawo na fahimci akwai abin da yake damun. A'a, ya ce na bar shi don Allah kuka na biyu ya.
Alhaji, dan Allah dan Annabi kar ka bar shi ya zo Kano, ka ƙyale shi a nan a wajenka. A'a, ya ce wani abu ya faru ne? Babu abin da na faɗa, kawai dai kar ka bar shi ya zo. Kenan Sadiq ɗanka ne, Alhaji?
Ke! Ba ki da hankali ne za ki zo min da wani?
Alhaji, kwakwalwata ta kasa fayyace min abin da idona yake gani. Dan Allah ina so ka warware min tsakanin zare da abawa. Ka fahimtar da ni dan Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me haka?
Ni ba mijinki ba ne? Yau zan ga mai kwatakki kuma nan gidan. Ko baki ji ba? Eh? Ko baki ji me ce ba?
Na shiga uku.
Baki ji ba ne?
Wayyo Allah na! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ana yaƙi kamar za ta yi kushewa.
Sadiq, yanzu kake tafe?
Yanzu na dawo, Hajiya.
Lafiya ko na ganka yanzu ka zo ba tare da ka sanar da mu ba?
To Hajiya, ta zan iya sanar da ku? Duk ina kiran lambobin ku duk baya tafiya, ta zan iya sanar da ku?
A'a, ai duba da halin da ake ciki ba kwanciyar hankali, shi yasa wayan ma ba ta ita ake yi ba shi. Lafiya dai ko?
Hajiya, maganar baban Amira, an gan shi ne ko ba a gan shi ba?
A'a, wallahi duk dai dama magana ita ce, ana ta dai iya bakin ƙoƙari gaskiya.
Hajiya.
Har ka dawo?
Eh wallahi.
Hajiya, na tambaye ki baki ce komai ba, an gan shi ko ba a gan shi ba?
Ba a gan shi ba, ƙoƙarin da ake ta yi kenan yanzu shi ma daga can police station yake.
Ha. Sadiq, har ka dawo kenan.
Saboda DPO ya yi mun magana, da ya mun waya ya ce sai na ɗauka cewa an gan shi ne, shine sai na ce shi ma zai je wurin DPO ɗin.
Amma Hajiya Amira ta san cewa mahaifinta ya bata?
A'a, ban sanar da ita ba saboda kada mu ɗaga mata hankali, gwara dai ko da an gan shi ne ta ji me faru.
Mun taru ne a nan domin mu taya ɗan uwanmu, abokinmu murnar gama karatun shi, sannan kuma da murnar baikon shi. Ga ma mai gayya mai aiki.
Kin zama ido, kin zama fitila, ban gani sai da ke. Kin zama jinin jiki da fata, ciwo na ganin ki zana warke. Kina da beautiful face, zan kai ki beauty contest. Dan na san ko za ki zama face. I love you baby, ki ce da ni yes. Aisha, Aisha, ita iya kwalliya.
Ado, ka ga yadda soyayyarka ta maida ni ko?
Na gani.
Ado, ina son ka wallahi.
Ni ma ina son ki, Sa'adatu.
Duk duniya ban jin cewar akwai wani ɗa namiji da ya taɓa zama cikin zuciyata irin ka. Ina son ka.
Kana nufin wai aurenta za ka yi?
Ah, zai dai aure mu ko?
In ban da shashancin banza, shashancin wofi, shekara ka nawa yanzu baka yi aure ba? To kai auren tukunna, sannan sai ka san meye matsalar soyayya.
Edo City.
Ram nahi
chorige, nahi chorige.
Father of love. Soyayya ga ubanki ga uwarki.
Ni ƴar uwarta ne ubanta.
Haba masoyi.
Iye?
Ka duba wayanka mana. Ka gane ni ba?
Kan bala'i, all the way from Kano to Sokoto, fasa taya biyu, asarar miliyan 1, full tanki biyu, duka ya kare min a fulta don darajar manzon Allah ki bin adalci.
A wannan zamanin babu abin da ba za a iya yi ba. Mutum ma yanzu za a iya kirkira a kwamfuta.
Wato da na ga wannan falon sai na tana da falon Vladimir Putin, shugaban ƙasar Rasha. Fadar farko irin wannan ne exactly. Kafin su fara yaƙin nan da Ukraine, ai na ji na ce musu yaƙin nan ya dace a daidaita a samu a ce Allah sai mun yi yaƙin nan.
Obituary.
Babu wanda ya sanya aka yi mahaifin ya rasu. Daga ni sai ƙanina. Sai yanzu kai da ka ji labari. Kuma ina tunanin kamar kai ma babu wani ba zai ƙara ji ba. Stupid! Yau ka saba gani.
Tun daga titi yake bin mu yana cewa yana son mu.
Polio za a yi musu polio.
Dani ma ko mi hirsata bala mi hirsata mo de.
Yawa hirsu mu.
Eh, ni kirista, ni kirista ne. Ni kirista ne.
Na 'yan mata na mamajo, na mamajo, na mamajo, na 'yan mata na mamajo.
Al-Yusra.
Cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra.
Waraka ta zo, kowa ya zo.
Ga Al-Yusra.
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da bai san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura.
Yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect. Kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria. Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganinta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunanta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zoo Road. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar lambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan lambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabban magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, to Amira tana ciki? Ina son in ganta.
Kai, saurara mana malam, me ya haɗin ka da ita? Baka san mata aure ba ce?
To yanzu kai dama saboda wannan ka bar abin da kake yi ka dawo? Mun fa gaya maka cewa insha Allah za mu iya bakin ƙoƙarinmu, tunda mu ma ai hakkinmu ne mu sauke.
Amma Hajiya, wannan ai dalili ne wanda ya kai in taso daga ko ina ne ma in zo in san wani hali ake ciki. Najib, dan Allah dan Annabi ka haɗa ni da Amira in mata magana.
Ko tana ciki ko ba ta ciki, me ya haɗin ka da ita?
To Amira ba ta gidan nan.
To in ba ta gidan nan, Hajiya, tana ina?
To kuma tana ina, ina ruwanka? Yanzu fa aka gaya maka ba fa zaman kanta take ba fa, tana ƙarƙashin mijinta ne.
Hajiya, ina kuka kai Amira, Hajiya? Hajiya, na fa san me nake fa. Tunda na bar garin nan na san cewa ba za ku nemi bawan Allah nan ba. Kuma sai da na roƙe ku tun kafin in tafi na ce dan Allah dan Annabi a nemo wannan bawan Allah. Yanzu ya kuke so mu tunkari wannan yarinyar mu gaya mata? Ta ya za mu same ta mu mata bayanin mahaifinta da halin da yake ciki? Ta ya kuke so mu tunkare ta mu gaya mata gaskiyar abin da yake faruwa?
Kai Sadiq, wai ƙarya zan gaya maka ne da zaka zo kana min waɗannan maganganun? Sa'an ka ce ni?
Hajiya, a wannan lokacin komai abin da ya faka ma zan iya aikatawa. Na zo gaba ta ƙarshe wadda ba zan iya juriya ba. Yanzu nan ta kika min wai Najib wai ya je police station ya je neman sa. Ki duba fa yanda Najib yake, Hajiya, a buge yake. Shine za a ce har ya je police station ya je neman sa. Hajiya, na fi kowa sanin Najib. Duk duniyar nan ba wanda ya kai ni sanin Najib. Sannan rashin adalci kuma an zo an ce wai yarinyar nan ba ta nan, ina aka kai ta to? A ina take? Ni duk inda take yanzu sai an gaya min inda take.
Sadiq, ni kake gaya irin waɗannan maganganun? Ba ka da mutunci ne? Ko da ba ni na tsuguna na haife ka ba, wahalar da na yi da kai ko ni na haife ka sai haka. Shine har zaka zo kana gaya min maganganu na reni? Yaushe ka samu dama? Ka kiyayi kanka. San dawa kake magana. To bari ka jin gaya maka. Idan har kana son sanin inda Amira take, ka gyara kalamanka. Idan kuma ita ma kana so ka rasa ta, to ka sani a shirye nake, dan zan iya yi maka haka. Sakarai. Yawa malam, lafiya lau malam, akwai gagarumin matsala.
Eh. Yanzu duk ba nan ba, kana ina?
Najib, ina Amira? Najib, ina Amira?
Ban sani ba.
Ina Amira, Najib? Me suka aikata muku? Me suka yi muku? Wannan wani irin ɗauka haƙi ne? Laifin me suka yi muku? Ni ke da laifi da aka takura min da lallai sai na zauna a gidanku, na zauna a ƙasar ku, amma su ne suka yi muku? Najib, ina so ka sani cewa idan har wani abu ya same su, duk wata alaƙa sai na kauda ita, na yi abin da ba a taɓa tunani ba.
Amira matata ce. Sannan baka da hakkin da za ka yi mata wata magana a kaina ko kuma za ka yi magana a kanta. Idan kuma kana so ka jefa ta cikin bala'i ne, to kai abin da
Najib!
Hatsaniya ta tashi kamar wuta, ana buguna kowai dan ɗan riko ne.
Hajiya, na faɗa miki kada ki kuskura ki kai shi makura. In aka kai shi makura za a samu matsala. Garin ya haka ta faru?
Tsautsayi ne, malam.
Yanzu abin da za a yi, ga wannan.
To malam, yanzu wannan abin da ka bani, kana ganin in an yi amfani da shi aikin zai yi?
Eh to, tabbas babu tabbas, amma ki je ki jarraba. Idan bai yi ba sai mu haɗa waɗansu sai a yi amfani da su. Saboda ina ganin Hajiya, shin kin manta da wahalar da muka sha kafin mu kama shi a hannu?
Wallahi malam, ban taɓa tunanin cewa abin nan zai karye da wuri haka ba.
Ai dama na faɗa miki komai zai iya faruwa matuƙar ba a yi taka tsantsan ba.
Shikenan. To ga wannan, malam.
Madalla, ai za mu iya yi.
In dai ba ku gajiya ba malam, mu ma ba za mu taɓa gajiyawa ba.
Gaskiya ne.
Mubarak. Kana lafiya? A ganka wani iri ne.
Allah ya yi kaka da su.
Kina mace ki bi dare, ki je nan, ki je nan, ki je nan, ke ba ki zama gudun da Allah je ki mai dare kamar naki, kamar namiji.
Amir maganu ga kwai. Aran babu go funo. Asino. Asino mun na kwai. Sunan ka kwai.
Ka santa ne ko kuma santa kake yi?
Sai na kwana da Amira, idan kuma ba haka ba to wallahi ko da tsiya tsiya ne sai na yi. Wanda wani buri illa na gana rusa ma rayuwa.
Wancan din ina son shi, ina ƙaunarsa.
Najib!
Faɗa min ina kin ka je.
Anfara Multimedia brings you another blockbuster.
Na zama shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, na kuma samu dama da zan taimaki ƙasar nan in saita ta.
Some can be beneficial to their breadwinners.
Ya ce daga an ɗaura aure zai tafi da ke ƙasar waje. Da gaske? Ke yi a hankali, tana jin mu kake samu ji kunya.
While some become useless to their parents.
Gaya min wace ce wannan?
Surukarki ce ita ɗin.
A gidan uban wa na samu surka?
Hajiya, Najib ne ya auro ta jiya a Nijar.
Dama dan na baganta Sadiq ne shi sa na aure.
Wacce dangantaka ke tsakanin mutan Nijar da Najeriya ta fuskar auratayya? Kalma ɗaya.
Mashayi manemin mata.
Sai dai kuma da wasa nake, ni ba zan aure ki ba.
Ni kaza ce kenan.
Wannan irin ƙalubale ake fuskanta a tsakaninsu? Kalma ɗaya. A movie full of love, tension, confusion, hatred, and above all envy.
Kai uban wace ka je ka yi aure ba tare da sani na ba?
Sadiq ne.
Ni kuma Najib.
Baka da lissafi ne?
How the die is rolled. Find out in Kalma Ɗaya, a web
Najib, ina Amira? Ina Amira? Na ce maka ban sani ba. Ina raye a ce mutum ya samun galaba kaina, bayan ya mutu ma ce ya ci gaba da samun galaba kaina. Wannan tsakanin Rasha ne da America.
Kalma Ɗaya, a web series.
Malam, fitan min daga cikin ɗaki.
Wannan wace irin masifa ce da tashin hankali? Ta jini ko Sadiq ɗanka ne ban sani ba ne.
Har ya fi ɗana amfani a waje.
Sadiq, ka cuce ni, ka sana a cikin masifa, kalmar ka guda ɗaya ta rusa rayuwata da ta 'yan uwana.
Kalma Ɗaya. Executive producer Musbahu Anfara.
Ke wallahi zan fasa miki baki na zo nan gurin.
To ina so ka nema aure na kafin ka tafi.
Producers Nura Aminu with Ibrahim Kaulaha.
Amira matata ce. Idan kuma kana so ka jefa ta cikin bala'i ne, to kai abin. Najib!
Awa 3 na bashi, kuma na gabe da niyyar yin abin da na ce mu.
Anya hankalinka yana tare da kai kuwa?
Ba ni da hankali Hajiya, daga lokacin da na bari Najib ya aure Amira, daga lokacin na tabbatar da ban da hankali. Na haukace Hajiya, ba ni da hankali. Da yake nufi ne?
Waɗannan.
And directed by Hussein Ali Muhammad.
In Niger bora me dinga me gane go salam. Ai kaga kabaran da fo to nan daran do kamfanos kan sigine an fara multimedia a domin kan daran sai film kanayan kan ga cabe kan Niger di Nigeria in kunir go charbande film wo inga no igo yegi tagi fo sintinaran sai isanno ganga no gane kalman ɗaya irwo ir sanno ga irgine sanni follon sanni follon ko inga ni go gisi gera sai ir ko nir funde ba jir tajo baranta ir mu ware a lomar daga hambani mirce ba kalman ɗaya sanni follon ko ƙoƙarin madiya ai kan go salan aran sai ai gara.
Bari ki ji ke ce ƙarfin ganin idona, ni da ke ba zancen yin faɗa da juna. Kalma ɗaya kin kai ya sace zuciya ta, shi ya sa ni zan mai sheki gimbiya ta. Za na je ku domin masu tsangwama na, ke kaɗai ce sanadin dokatan birana. Kalma ɗaya, kalma ɗaya, kalma.